Kuma akwai wani dattijo cikin muridan Shehu Tijjani, gashi ya fara tsufa, ya fara kwana biyu, kuma ya zo gidan shi na ɗan nisa da zawiya, sannan kuma gashi jikin ya ɗan fara rauni kaɗan, sai an tahiya sai a hankali a hankali. To in lokacin sanyi yayi, sai ya zo ya ce mashi Shehu Tijjani da Allah yana so a ɗan mai uzuri da Allah, ba sai ya hito jam'in na wazifa ba, ya rinka zama na gida yana yin wazifa ta. To da ya zo ya roƙi Shehu Tijjani wannan a mai wannan lamana ta cewa ba sai ya rinka zuwa jam'i ba, ya zama na gida tun daga tsufa, sannan ga jiki ya ɗan rauni, sannan ga gida yana inda nisa da zawiya, sannan ga sanyi kuma. Kaga duk dai kamar ya ɗan tara hujjoji masu ƙarfi wanda ana iya diba mai. To ai shine da ya yi ma Shehu Tijjani wannan tambaya, to nan ne ai Shehu Tijjani ya faɗi, ya ce law alimtum ma fil wazifati. Shehu Tijjani ce da kun san abun da a cikin wazifa min al fadli, na falala wadda aka mutum ka samu in ya halarci jam'in wazifa. Shehu Tijjani ce la ataitu muha habwan, ya ce da kun taho mata kora kuna rarrahe ne. Kaga iyakar dai rashin iya ta kenan, ko da rarrahe sai ka rarraho inda kake ka zo ka samu jam'in wazifa. To kaga shi wanga dattijo yanzu ai kaga dai Shehu Tijjani bai ce mai kai zo ba, bai ce mai bai yadda ba, amma kuma kaga ai an ce al-isharatu takfil aqil, ko shi wanga ishara ta ishe shi. To daga jin haka nan an ce ma inda ka samu da ciki kai ko da rarrahe sai ka zo, to kai da ba rarrahe kake ba kana iya dan tattakuwa. To kaga ashe babu, ashe kaga wata hujja ta kai zaman ka kuma bai taso ba. To shi yasa saboda wai irin muhimmancin halattar jam'in nan da kuma irin falala da a ciki nai ba wai kaɗan ce ba.